Ka ara min haɗari.
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
San maso wani kocin wahala in baka yi.
Kai me alaƙar ka da ita?
Ɗawainiya kai kan soyayya.
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma, sai ya koma ya mai da ita makaranta. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya musu cewa ba za ta koma makaranta ba.
Idan na duba madubi na nike kalla.
Ashe dama kana so na? Da ba ka so na da ba za ka iya biyo har gidanmu ba akan na bar makaranta. Bashir, babu wani ɗa namiji da nake so in ba kai ba. Ko ka san adadin da na yi ba na cikin farin ciki har sai yau da ka zo gidanmu? Please, kar ka rusa min farin ciki na mana a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ka san shi na daɗe ina jira. Yaushe ne walima? To ka zo ka ɗauke ni nema mana. To shikenan, zan kira su a waya in gaya masa inda zai zo ya same ni.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma
Mubarak, dama kana nan?
Sai dai.
A'a.
Please Mubarak, na san ka da riƙe sirri. Dan Allah kar kowa ya ji maganan nan. Idan Abba ya tambaye ka ina na je, ka ce mishi na je cefane ne. Kaji?
To, na ji.
Madubi na, madubi na.
Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliya ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliya, daga ina yake?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalace zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi? Kai Mubarak, ina Zaliya ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙifta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai ba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To, sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Madubi a cikinsa ake iya gano mafarki, a cikinsa ake.
Yau, Dinawa. Ganina da kai, gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar 'yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne. Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba. Ni ba komai na nema ba, sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Madubi na, madubi na.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu, kuma sai na yi mamaki. Na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu kuma mu za mu amsa maka.
To ni me yana a ciki? Ai ba na zargin ku da komai.
Marigayi Musa da ya rasa ransa akan hanyar Kundulum ba yaronka ba ne?
Ƙwarai kuwa, yaro na ne.
To me yasa aka kashe shi, kuma wane ne ya kashe shi?
To wannan ni dai ba zan ce maka ba, amma ai ina ga wannan duk irin kalan ayyukokin ku ne, ko ba haka ba? Ku ya kamata ku bi diddigi ku gano waye ne ya kashe shi. Ko ba gaskiya ba?
A cikin bincike da bin diddigi, bincike ya biyo ta kanka.
To ni kuma me nawa a ciki da za a bincike ni?
A hukumance kowa yana iya zamowa mai laifi sai wanda bincike ya wanke shi.
To ina jin ka.
Bincike ya nuna a ranar da yaronka da yake sayar maka da ƙwaya ya rasa ransa, bincike ya nuna kai ne kuka yi waya na ƙarshe. Sannan wayar da kuka yi ta nuna alamar rashin jituwa a tsakaninku.
Kana nufin ko kuma a tunaninka ni zan kashe yaron da yake nema min dukiya muna fata shi? Ai ba zai yiwu ba.
Ba ni da amsan wannan tambayar, kai za ka amsa ta da kanka.
To kai tsaye dai ba ni ba ne. Shine gaskiyar magana.
Faɗin cewa ba kai ba ne ba zai gamsar da mu ba sai ka kawo hujja.
To ai ni ina ganin a tunanina kai ne kake da hakkin kai bincike a kaina domin ka samu ansar, ba ni ne kuma zan wanke kaina ba.
Okay, well, kenan.
Alhaji Matawalle, bincike ya nuna Musa yaronka ne, kuna sana'ar mugan ƙwayoyi, haka yake?
Tabbas muna harkar magani, amma ba miyagun ƙwayoyi ba.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa kuka samu saɓani da Musa a wannan daren, ko za ka iya gaya mini?
Wannan ba wani abu ba ne, matsala ce tsakanin yaro da ubangida. Lissafi ya ɓata. Na zo domin zan yi binciken lissafi, shi kenan daga nan ransa ya ɓaci, ce shi harkar ma zai batta. Wannan shine.
Bayan kashe Musa aka zo aka kashe Abubakar, dukansu suna tare, sannan kuma aka zo aka kashe Habibu, kuma dukansu fa abokanan juna ne. Hakan kuma ya nuna makashin Musa da Abubakar shi ne ya kashe Habibu.
To Alhaji Matawalle, shikenan za ka iya tafiya, amma da fatan idan bincike ya dawo ta kanka za ka ba mu haɗin kai, za mu sake kiranka.
Ba damuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin. Madalla, na ba ku lafiya. Madalla.
Madubi a cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To kai zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki yi haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar min kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta Yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubin ki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska, in kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Sa, gaskiya ci gaba da riƙe Lawan ya saba wa doka.
Haka zalika sake Lawan.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar baki.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi ya sa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, Tunda Ubangiji na ya halicce ni, ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni. Ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba. Abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
Ba komai wallahi. Ba komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun?
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiya ce yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam?
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min, na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. Mun tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima in kika tafi ana asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi. Ko ya fita daga sabgarki.
Ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma, har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki, Umma.
To, Allah ku ai karki da ku. Kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaraminki ba.
To, Umma, na gode.
A'a, haba Karima, ka ake? Zan bar ki ki tafi, ina za ki, wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetarewa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak. In gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma, sai dai in yi da na sani don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na so kike ki kashe ni. Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki, Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Ko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska ai ko.
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi ko me kike yi na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba. Ba na buƙatar yi wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir Haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiku, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shedan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a baki na ragu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah ne. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke, amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki, kuma dole ne in tsaya hakika masa bayani na tsakani da Allah. Ta Karima, ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyauta ba. A ce mahaifinka ba za ka tauna magana da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga kar ka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwar kin bata record ɗinki a gari.
To wai Umma me nake mai ne? Me nake mai wai Umma? Ke dai kawai kina goyon bayan mijinki ne kawai, ni ba abin da nake mai.
Ke Karima, umarni nake baki ba shawara ba. Na ce ki gyara halinki, ki dinga mana biyayya, saboda ba za ki taɓa ganin daidai ba sai kin bi iyaye. Duk wanda yake so ya gama lafiya sai ya bi iyayensa sau da ƙafa. Yawwa, idan kika bi mu sau da ƙafa to shine rayuwa za ta yi inganci, ta yi ƙarko, ta yi nagarta. Amma in kin gije to ba za ki gani ba, amma ba ki sani in kin gani ba za ki gani da kyau ba. Hello? Hello?
Hello, ƙawata.
Salamu alaikum. Eh, ni ce wallahi. Lafiya kalau alhamdulillah. Ƙawata, dan Allah so nake in tambaye ki. Nace ina ku zan ji labarin Ɗanladi. Ɗanladi dai, Ɗanladi ɗaya dai da kika sani. A Ɗanladi na mana tsohon saurayi na.
Ɗanladi tun yaushe Allah ya masa rasuwa?
Ya mutu?
Tun Yaushe ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alamu sun nuna min za ta fashe.
Me za ta fashe?
Yanzu ya za a yi kenan, me mafita ƙawata? Ya ɗan Ladi zai mun haka saboda Allah ya mutu ban sani ba.
To idan mutum ya tashi mutuwa faɗa yake yi?
Amma dai ɗan Ladi bai kyauta mun ba. Wallahi bai kyauta mun ba. Akwai alkawari tsakanina da shi, ai kamata yadda zai mutu in sani ko mu warware abin da yake akwai. Ya za ki ce zan yi sabo? Da ya san zai mutu sai ya aiko a gaya mun ko? To, shi kenan sai mun haɗu. Ɗanladi ya mutu. To ni yanzu me mafita ta a wannan al'amari? To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ki zo. Kuma gani na asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya. Gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu bibbiyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai da abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa. In kin ga dama ki sake gari. Kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yarda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ki je wajen ƙawata, za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da mahimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo.
Insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama mun wajibi, ya zama mun tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku, na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal, bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah, sai kin dubi girma irin na Allah, sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta, sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gidan.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi akan ta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da mijin in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba na so. Kuma idan aka yi haka wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ba na son fa na rasa.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana, a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata, na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa, rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda, na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min. Kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki.